Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallon mu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Daily Horoscope of Zodiac Sign, wanda Malam Mubarak yake gabatarwa. A kullum za ku ji yadda yake magana dangane da ainihin ilimin taurari da kuma ainihin ilimin magunguna na gargajiya na cututtukan da da kuma cututtuka na zamani. Kamar yadda kuke sanin cewa wannan cibiya takan ba da magani kala daban-daban wanda suke damun ɗan adam, musamman ma cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Sannan kuma akwai maganin cutar da take ainihin paralyze, cuta mai shanye rabin tsarin jiki. Wannan layi ne wanda idan kana da mara lafiyar ko kai ne mai mara lafiyar, za ka iya zuwa ku zauna da malam, ka ba da kashi 2 cikin 3 na kuɗin ainihin abin da za ka biya, ragowar sai ka warke tsaf sai ka biya. Ba zan cika ku da surutu ba, a yau malam zai mana karatu dangane da ainihin burujin aƙarabu. Za mu je yadda al'amuran za su kasance. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على أشرف المرسلين وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. قال الله تعالى: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. وقال تعالى: تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. Alhamdulillah, masu wannan burji na aƙarabu burji ne masu albarka, wanda yake da yawa masu wannan burji mutane ne masu kishi da ƙoƙari, wanda yake ko a tasowansu a rayuwa, ko da makaranta suke ciki, da za a buga a buga da su a makaranta, su ga cewa lallai ana fin su, to saboda kishi sukan iya canza makaranta.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda su duk abin da za su yi da mutane ba sa so su ga an wuce su.
Na'am.
Haka suke mazansu da matansu.
Na'am.
In dai ka ga an rufa da su an tafi an bar su akan abu, to kawai ba yanda za su yi.
Allah sarki.
Mutane ne masu kishi, mutane ne kuma masu riƙo, imma na khairan ko sharran.
Na'am.
Duk abin da ka musu za su iya riƙewa. Sannan mutane wanda in suka ba da shawara, ko da ya kai da shekara nawa ne, ana iya ganin shawarar nan.
Na'am.
Kusan suna daga cikin mutanen da ake son neman shawara a wajensu. Akan so su zamo likitoci. Shi ma in sun zama likitoci, sukan zama manyan likitoci wanda suke za ka ga fasahansu a harkar likitanci yana da bambanci da sauran mutane.
Na'am.
Haka ɓangaren famasi, magunguna na gargajiya ko na shi ma likitan gargajiyan ko na bature.
Na'am.
Haka magungunan na gargajiyan ko na bature.
Na'am.
To haka harkan da ya danganci laƙunƙuna. To mutane ne wanda duk Allah ba su nasibi da harkan kasuwanci. Su kusan abubuwa da yawa yana musu. Sai dai a rayuwa suna fuskantar faɗi tashi.
Na'am.
A kamo can ya tafi a warware, a kamo can, a haka Allah yake miƙar da su.
Allahu akbar.
Amma mafi yawanci daga shekara 30 zuwa abin da ya ƙarshen rayuwarsu sukan samu buɗi.
Na'am.
Amma kafin nan ɗaiɗai ne wanda suke yin samun yanda suke so ƙasa da shekara 30.
Na'am.
Lalle kam.
Allah sarki.
Amma daga 30 zuwa abin da ya sama komai na iya faruwa.
Na'am.
Lalle mutane ne wanda yake yawancinsu ba su fiye zama da mace ɗaya ba.
Na'am.
Mutane masu sha'awa sosai, ba su cika rayuwa da mace ɗaya ba. Zai wahala ka samu aƙarabu yana zama da mace ɗaya.
Na'am.
Wasu kuma Allah yakan ba su jarabawa na aure saki.
Na'am.
A auro wancan a tafta, a auro wancan tafta. Mutane masu tara 'ya'ya. Sannan mutane ne masu, idan Allah ya ajiye musu dukiya, to akan zata wani abin suke wanda ba daidai ba saboda tarin dukiya. Allah ya hore musu a nasibi ɓangaren harkokin dukiya da kuma ilmantarwa da abubuwa dai da yawa. Kuma a su masu wannan burji na aƙarabu, wato suna da zurfin tunani.
Na'am.
Kuma mutane ne masu sirri. Duk yanda kake da su, za su iya ɓoye maka wani babban sirri nasu wanda ba za ka sani ba.
Subhanallah.
Sannan idan a so abu a yi sirri, za su iya sirranta abu wanda baka shi yasa ma da yawa 'yan ƙungiyar asiri suna, idan suka samu masu wannan burjai, sukan ji daɗin tafiya da su.
Na'am. Na'am.
Sannan kuma aƙarabu yana shiga wato jarabawowi da dama. Amma dukka yana haye cikin waɗannan jarabawowi sakamakon juriyansa.
Na'am.
Duk abin da mai wannan burji zai yi, za ka samu akwai jajircewa. Musamman yana hangen nasara akan abu, baya juya baya sai ya gama kuma wannan abu.
Na'am.
Kuma ko macen aƙarabu ce, idan tana son ka tsakaninta da Allah, to ba ta taɓa canza wani. Kaifi ɗaya ne kawai. Haka saboda su aƙarabu in dai za ka mutunta su, sukan maka so ne na bai ɗaya.
Na'am.
Dukka soyayyan suke tunkuɗawa su baka.
Sarki.
In dai za ka musu, za ka girmama su ka martaba su. Sannan kuma suna da son gaskiya da aminci. Yawwa. Sannan kuma sukan iya ɓoye wasu abubuwa a ransu wanda yake ba kowa zai san da wa'innan abubuwan ba.
Na'am.
Sukan sirranta wasu abubuwa nasu. Sannan kuma mutum ne mai kishin iyali. Mazajensu suna da kishin iyali, suna kuma da kula da gida. Sannan duk macen da Allah ya ka bata wadata a aƙarabu, za ka samu ko da mijinta bai da hali takan iya riƙe gidan cikin ikon Allah kuma.
Na'am. Allah sarki.
Sannan kuma su mutane ne masu kare mutuncin mata.
Na'am.
Allah ya hore musu kuma matan aƙarabu, idan da yawan masu burjin aƙarabu mazansu da matansu, bashi yana iya dakatar musu da harkokinsu.
Allahu akbar.
Bashi yana iya tsaida musu da kasuwa.
Na'am.
Allah yakan iya ba su jarabawa idan suna yawan ansan bashi.
Na'am.
Shi yasa matansu wanda su fiye ansan bashi sukan zama 'yan gwarama.
Na'am. Gaskiya kam.
Ai ta zuwa ana sallama.
Na'am. Da sassafe.
Amma su kuma da za su tasa abu don su yi shi ba tare da sun ci bashi ba, Allah kuma yana ba su kuɗin su.
Na'am.
Su gata ne ma wannan.
Gaskiya.
In dai sun tsaya da addu'a, Allah yakan ba su kuɗi su yi.
Na'am.
Sannan kuma suna samun nasara. Su matan aƙarabu mata ne wanda suke da ma'ana, suke da ɗaukan hankalin samari.
Na'am.
Kuma samari suna matuƙar son su. Shi yasa ma duk wanda suke da 'ya'ya mata aƙarabu ake so su tsaurara musu tarbiyya.
Na'am.
Insha Allahu.
Na'am.
Saboda Allah yana ba su kyau sura.
Na'am. Alhamdulillah.
Insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Wannan dai a taƙaice kenan. Kuma sana'o'in da ya kamata su yi don samun buɗe da ɗaukaka shine akwai sana'ar abin da ya danganci fetur ma sukan samu kuɗi da shi.
Na'am.
Sannan irin su sana'ar soft drinks, kayan ruwa ɗin nan, kayan abinci, irin su koyarwa, irin su kiwo da noma, dukka hanyoyinsu ne.
Na'am. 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 Na'am.
Sai dai a ce wani aƙarabin zai fi, wani aƙarabin ƙila zai fi samu a noma, wani ƙila ya fi samu a kasuwanci.
Na'am.
Tunda aƙarabin kala uku ne.
Na'am.
Muna da fari, muna da baƙi, muna da wankan tarwaɗa.
Na'am.
A nau'in farare ake fidda masu sarkin ja. A nau'in baƙaƙe ake fidda wankan tarwaɗa.
Na'am. Gaskiya ne.
To duk muna nan da su fuska uku ne.
Na'am. Na'am.
Yawwa, insha Allahu. To lallai wa'innan sana'o'i suna samun kuɗi da su.
Na'am.
Kuma a Najeriya za su iya zuwa garin Katsina, Kano, irin su Kogi, irin su akwai dai garurukan suna nan.
Na'am.
Za su samu buɗe da ɗaukaka insha Allah. A ƙasashen waje kuma za su iya zuwa irin su China, Egypt, Dubai da dai sauransu neman kuɗi irin Saudiya.
Na'am. Na'am.
Yawwa, amma a ciki za mu iya tantancewa wanda za a fi samun alkhairai idan mutum ya buƙaci hakan, idan burjinsa aƙarabu ne.
Na'am. Na'am.
Insha Allahu.
To masha Allah. To alhamdulillah, akramakallahu, kamar yadda shirin yake da gaba-gaba, bayan an kammala ainihin batu akan aƙarabu, akwai wanda za su kai ainihin tambayoyi. Mai tambaya ta farko yana tambaya ne akan cewa yana son ya ji fassarar mafarkin shan ruwan sanyi. Ya wannan mafarki zai kasance?
To shi mafarkin shan ruwan sanyi yana nuni ne da alkhairi.
Na'am. Na'am.
Lallai yana nuni ne da alkhairi, amma kuma ya danganta da yanayin shi halin da mai mafarkin yake ciki kenan.
Na'am.
Na farko shi shan ruwa mai sanyi A mafarki yana nuna hutawa daga damuwa.
Na'am.
Eh, ko a ce mutum zai fita daga cikin damuwa.
Eh.
Eh, mutum yana cikin wani wahalhalu, to Allah zai kawo masa hutu.
Na'am.
Sannan kuma da samun sauƙin rayuwa.
Na'am.
Ko kuma warware wasu matsaloli wanda suka daɗe suna damun mutum.
Na'am. Gaskiya ne.
Eh, sannan kuma idan mutum yana cikin rashin lafiya, to lallai zai iya samun lafiya.
Na'am.
Eh, insha Allahu, da kuma ƙarfin jiki dai.
Na'am.
Sannan kuma ruwa mai sanyi a lallai yana nuna samun wato dukiya da arziki wanda yake na halal mai albarka.
Na'am.
Yawwa, kuma da samun abubuwan da mutum yake so na farin ciki a rayuwa.
Na'am. Na'am.
Lallai shi dai shan ruwa mai sanyi yana da matuƙar wato alkhairai a cikin mafarki.
Na'am. To mai tambaya ta gaba, karamakallahu, yana tambaya ne akan ainihin a yanayi da aka shiga na tashin tashina a duniya, musamman yankin Gabas ta Tsakiya, wanda yanzu ya zama cewa wannan a hare-hare da ake kaiwa tsakanin Iran da ainihin Isra'ila ya janwo hauhawar farashin fetur a duniya. Shin wannan fetur ɗin zai ci gaba da tashi ne a tsaye ya ta faman tafiya, ko a'a zai sauko ƙasa ya dawo yadda ake tunaninsa har a ci gaba da mu'amala?
Eh, to gaskiya a yanayin da bayanai suka nuna, bisa ga la'akari da lokutan da aka yi tambaya ɗin.
Na'am.
To lallai akwai yiwuwan fetur ba zai ɗaga ba, zai sauka.
Na'am.
Eh, insha Allahu zai sauka.
To masha Allah.
Duba da ai ba kowace ƙasa ba ce yanzu take ƙarƙashin wa'incan ƙasashe.
Gaskiya ne.
Yawwa, akwai ƙasashen da suke BRICS.
Na'am.
Su wa'innan kaga ba sa cikin wannan sahun. Da idan dala ta karye ko wani abu.
Na'am.
Yawwa, suna nan, su ba su daga cikin wannan sahu. Kuma Najeriya ma ita kanta yanzu ta samu ci gaba.
Na'am.
Da fetur sai an fita da shi an tace. To yanzu mu kuma muna da matata a Najeriya.
Lallai kuwa.
Eh, in Allah ya ba wa komai abubuwa za su sauka insha Allah.
Na'am. To Allah ya sa mu dace. To alhamdulillah, akramakallahu, azumi an yi kusan 20 da wani abu a cikin tafiyar azumi, wanda wasu ranakun an yi su a cikin sauƙi, ma'ana ba rana. Yanzu kuma gashi yanayi ya canja. To haka a yanayin zai je har ƙarshen sallah ne, in ji mai wannan tambaya, ko a'a wancan yanayi na baya zai ɗan dawo?
Eh, yanayin baya zai ɗan dawo a wasu wurare.
Na'am.
Amma ba jimawa zai yi ba.
Na'am.
Ƙila bai wuce ɗan kwana 2, 3 ko kwana 1 da dai makamancin haka.
Na'am. Na'am.
Ko kuma yanda shi Allah ya so ya tsara abinsa.
Wannan haka yake.
Yawwa, amma akwai wuraren da gaskiya sai dai su yi haƙuri.
Na'am.
Eh, lalle kam.
Haka za a ƙare.
Haka za a ƙare. Kuma in Allah ya yarda yanayi na ɗan riƙewan harkoki da wasu ɗan fuskanta.
Na'am.
Nan da sallah ɗin insha Allahu harkoki da yawa za su bubbuɗe.
Allah ya sa.
Insha Allah.
To Allah ya amince mana.
Amin.
To akramakallahu, kullum ana faɗin fa'ida a cikin wannan shiri mai albarka. Don haka mun zo gaɓar da za a ba da fa'ida don al'umma su ƙaru.
To, fa'idojin da za mu ba da su ne, za mu ba da fa'idoji na wasu ƙasashe.
Na'am.
In kana wasu ƙasashe da za mu faɗa, za ka yi amfani da shi. Za kuma mu ba da wanda a kowace ƙasa ma kake za ka yi amfani da shi.
Na'am.
Yawwa, saboda wani ƙasashen duniya suna da yawa.
Gaskiya ne.
Kuma yanda ake sauraron mu yana da yawa.
Gaskiya
Insha Allah. Amma ana sa sadaka ta Opay ɗin nan, lambobin nan na Opay.
Na'am. Na'am.
Insha Allah za ka sa mana sadaka duk abin da Allah ya hore.
Na'am.
Shine dokan ba da laƙanin mu. Kuma a wanda sefa za su sa lambar nan mai 08038816085 za su yi amfani da shi. Sai su cira su sa a mita ko su cire ziron farko su sa a cikin mita.
Na'am.
A mita kai tsaye.
Na'am.
A laƙanin da za mu ba da kamar mutanen da suke yankin Nijar.
Na'am.
Eh, mutanen da suke yankin Nijar, to in Allah ya so ya yarda daga nan zuwa ƙarshen azumi, duk da dai cewa muna jan kunne. Idan Allah ya kai mu gobe Alhamis, masu sulhun aure ko masu ƙulla wani abu, kar su ƙulla.
Na'am. Na'am.
Idan ba haka ba za a samu matsala. Idan mutum ya kuskura ya buɗe kasuwanci gobe ba zai samu jama'a ba.
Na'am.
Idan mutum ya kuskura ya tura wani kaya za a iya samun matsala ko accident da makamancin haka.
Na'am.
Hatta ɗan zirga-zirga a ɗan yi haƙuri.
Na'am.
Amma ran Juma'a akwai buɗi da alkhairai duk abin da za a yi. Har sai a tsallake Asabar a tafi Lahadi. Shi ma duk abin da za a ƙulla za a samu alkhairi. Haka na ranar Litinin na wannan watan Ramadana kenan. Amma ba wai yana nufin duk Ramadan haka ba ne, a'a, a wannan shekaran a haka abin ya zo. Baɗi mai yiwuwa ko ya canza lissafi tun da jujjuyawa su lamarin taurari suke. Sannan kuma a fa'idan da za mu ba da, za mu fara da nan gida Najeriya. A duk wanda Allah ya sa a Najeriya yake, bayan ya sa mana sadaka in zai aiki da lakaninmu, to abin da zai ɗauka kenan ya Latifu ya Wahabu 1111 daga nan har zuwa sallah. In Allah ya so ya yadda, in Allah ya so ya yadda zai ga irin buɗin da zai samu. In Allah ya so ya yadda duk abin da ya tasa na hidimar sallah, Allah zai kawo masa cikin yardar Allah. To sai kuma mutanen da suke yankin Nijar, su kuma za su ɗauki wuridin a ya Ganiyu, shi ma 1111. Sai mutanen kuma da suke yankin su Cote d'Ivoire, su kuma za su ɗauki ya Hayyu ya Qayyum, su ma 1111. Sai mutanen da suke Saudiya, su kuma za su ɗauki a ya Allahu ya Jabbaru, shi ma 1111 har zuwa nan da ranar Idi. Sai mutanen da suke kuma a yankin, to za mu ba da su kuma wanda suke ko'ina a faɗin duniya. Ko'ina kake a faɗin duniya, in ka so ka ɗauki, kana cikin wa'innan ƙasashen, ka ɗauki wanda aka ba da na ƙasan ku. Idan kuma ka so za ka ɗauki na faɗin duniya da aka ba da duka. Yawwa, duk jama'an da suke kowace ƙasa ko a ina kake, shi kuma wanda za mu ba da yanzu, a wanda za mu ba da yanzu shi kuma ya Hayyu ya Qayyum ya Zul Jalali wal Ikram. Ya Hayyu ya Qayyum ya Zul Jalali wal Ikram. Insha Allahu shi ma nan da sallah idan ana yin sa 1111, 1111. Insha Allahu duk hidiman da taka zo, ko da kana ganin lokaci ya ƙure, kawai za ga Allah ya kawo maka ɗauki.
Allahu akbar.
Insha Allahu.
Allah ya sa mu dace.
Eh, insha Allahu.
Allah ya amince mana.
Amin.
Masha Allah. To akramakallahu, ga wani mai tafin hannu da ya turo tafin hannunsa, yana so ya ji ƙaddararsa da kuma al'amuran da suke tattare da shi.
To, shi mai wannan hannu a harkokinsa gaskiya sun tsaya.
Subhanallah.
Kuma komai yana lalacewa. Amma insha Allahu muna fatan shekarar nan za ta zo masa da alkhairi.
Na'am.
Yawwa, kuma ya mai da hankali a harkan kasuwa.
Na'am.
Kuma zai samu albarkar rayuwa da tsawon rai cikin ikon Allah.
Na'am.
Insha Allah.
To masha Allah. To akramakallahu, a ci gaba da tambaya kusan ta ƙarshe, akwai masu tambaya akan auren Isa da Rabi'atu. Ya wannan aure zai kasance?
To, auren Isa da Rabi'atu a aure ne wanda yake gaskiya akwai matsaloli sosai a ciki.
Na'am.
A taƙaice dai auren uku ne.
Na'am.
Duk da dai auren ukun kala uku ne. Akwai auren ukun da zaka ga an samu kuɗi sosai amma kuma hau na zuwa.
Na'am.
Ta hau komin daren daɗewa sai ka ga wata hau ta zo, ko ta ibtila'in gobara, hatsari, fashi da makami, ko hawan kuɗin mutane ya hau kan mutum, ya gidan yari ko a shiga wata masifa.
Na'am.
Gashi kuɗin ana samu amma ko da yaushe ana cikin masifu.
Na'am.
Uku mai kyau kenan.
Na'am.
Uku wai mai kyan ma kenan.
Ita ce mai kyan.
Ita kuma mara kyan ga talauci ga masifa.
If.
Allah shi kyauta.
Amin, amin.
To wannan dai gaskiya da za a ɗan canza.
Na'am.
Idan ya yi auren to a ƙara aure.
Na'am.
Idan kuma ba a aura ba, su ɗan haƙure ma juna, su ɗan nemi, ya ɗan nemi wata mafita.
Na'am.
In kuma ya zama dole sai an yi auren, to ya fara shirin neman ƙarin aure.
Na'am.
Yawwa, tun kafin lokaci ya nisa.
Masha Allah.
Insha Allah.
To Allah ya sa mu dace.
Amin.
To masu kallon mu duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun ji yadda malam ya batu dangane da ainihin al'amura na tashin fetur, ma'ana ta hauhawar tashin man fetur kenan, sannan kuma da yanayin azumi, musamman kuma da aka yi gundarin karatu akan masu suna a ƙarabu.
Kana kuma an yi magana dangane da ainihin masu auren Isa da Rabi'atu. Ba zan cika ku da surutu ba, ku sani bayanan da muke ta yi a wannan cibiya ta mai albarka na ainihin magunguna da take bayarwa dangane da ainihin taimakawa mutanen Allah da annabinsa. Don haka kuma akan ba da magunguna ingantattu, gashi kuma yakan ba da magani akan cutar nan ta HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki ko cuta mai shanye ɓarin jiki, paralyze. Idan kana da wannan mai cutar, za ka iya zuwa ka samu malam, za ku yi magana da shi, za ka ba da wani abu daga cikin kuɗin, ragowar sai ka warke ko sai an warke za a cika. Abubakar Hussein Arama nake cewa wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.